Wannan shi ne Bayaraben da ya yi alƙawarin maida Abuja filin shaƙatawa. Eh mana, birnin Abuja kuwa na Najeriya. Shi ne dai Obafemi Awolowo, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar UPN a zaɓen 1979. Sai dai haƙansa ba ta kai ga cimma ruwa ba, inda ya sha kaye a hannun Alhaji Shehu Shagari na jam'iyyar NPN. Za ku fi tuna shi idan na nuna muku hotonsa a takardar ₦100. To amma abin mamakin shi ne Shehu Shagari, wanda ya ɗabbaka ginshiƙin gina Abuja da kuma samar da ayyukan ci gaba bila adadin, bai samu wannan karramawar ba. Ko kun san zamanin Shagari ne baƙi daga ƙasashen waje suka yi tururuwa zuwa Najeriya domin samun ayyukan yi? Yawan da baƙin hauren suka yi da ma wasu dalilai ya sa aka ce su tattara kayansu su koma inda suka fito. Tsarin da ya fi shahara da Ghana Must Go, domin ya fi shafar 'yan Ghana ne. Kai ba iya 'yan Ghana ba ma, har Turawa waɗanda kwaɗayin dukiyar mai ya kawo su Najeriya, sai da aka tusa ƙeyarsu zuwa ƙasashensu. A jimillance dai sai da aka ingiza ƙeyar sama da mutane miliyan 2 zuwa ƙasashensu na asali. A faɗuwar farashin mai a 1981, Shagari ya yi fatali da bashin da Bankin Duniya da Asusun Ba da Lamuni na IMF suka masa tayi. Madadin hakan, ya zartar da manufofin da za su daidaita lamura da kuma dakusar da tasirin matsalar. Sai dai kash, amma kuma me yasa aka yi musu juyin mulki a 1983 duk da irin ci gaban da ya kawo? Juyin mulkin da aka yi masa yayin da yake ziyara a Abuja ya bar mutane da tambayoyi da dama. A lokacin wasu sojoji bisa jagorancin Muhammadu Buhari sun ce cin hanci da rashawa sun mamaye gwamnatin, amma kuma wasu na ganin akwai ƙulle-ƙullen siyasa a kitsa juyin mulkin. Kuna ganin akwai hakan? Bayyana mana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Domin cikakken bayani kan tsarin da Shagari ya bi wajen bunƙasa Najeriya da kuma dalilan da ya sa aka yi masa juyin mulki, to ku tabbata kun biyo mu a shafinmu na YouTube